Hadisi muna 442 wa Anas radiyallahu anhu, aka rawaito daga Anas amma ya Allah ya tsara masa yadda. قال يجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي الله صلى الله عليه وسلم yana cewa قال الله تعالى، الله maɗaukaki ya ce, kaga wannan hadisi qudsi kenan: ya ibn adam, ya kai dan adam, innaka ma da autani wa rajautai, kai baka kiraye ni ko ka roƙe ni ba, ko ka kira shi da auke wa rajautani, haka nan kuma baka yi fatan abin da nake da shi ba na gafara, wato gafartu laka alama kana minka, a ce sai na gafarta maka a bisa abin da ya kasance tare da kai na zunubi kenan, wala ku bani ba zan damu ba. Sai bawa na baka kira ni ba, baka roƙe ni gafara ba, a ce sai na gafarta maka abin da ke tare da kai, ko ba zan damu ba. Ya ibn adam, ya kai dan adam, law balagat dhunubuka anana sama, da zunubanka za su samu sama. Anana sama shi ne ka daga ido kana ganin iya ina sama shi sai dai kidan ka ya tafi ƙarshe ga iya abin da ke yi ko haka da zunubin ka zai tafi ya iya ganin ka har zuwa sama. Haka ne wato Allah ya ce ko law balagat dhunubuka anana sama, da zunubanka za su kai sama su tabo sama, sun mastaghfartani, sannan ka nemi gafara ta, gafartu laka, zan gafarta maka, wala ku bari ko ba nan da ba. Ya ibn adam, ya kai dan adam, innaka law ataytani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo ma da cikin kasa gaba ɗaya na kurakurai da laifuka ne, eh, qurabil ardi, cikin ta gaba ɗaya, kasa ai tana da girma ko, sun malaki ta ni la tushriku bi shay'a, sannan ka haɗu ni ba ka haɗa ni da kowa, ba ka shirka. Hadisi na ana kawo cikin kitabut tauhid, wuraren da ake bayanin kalar tauhidi ana kawo su. Duba duk yawan zunubi ka zo da shi, zunubin ya cika duniyar nan, amma ka haɗu da ni ba ka shirka da ni, ba ka haɗu da kowa ba, da sai ka bi ƙwarar sama farcen, sai na zo maka da cikin ƙasa ɗin ta gafara. Sai zan gafarta maka tunda ba ka haɗa da kowa. Kun ga abin babba ne ko? Shi ya sa shaitan ba abin da ya fi so dan adam ya yi sama da ya haɗa Allah da wani. Shi ya sa ya za ku ga sake riƙe tsafe-tsafe, harkar shekaru, bauta masu da harkar shehunai, a ɗauke su kamar alloli, abubuwa daban-daban da ake kai wanda suke a cikin sako shirka. Yau harkar ta gogi ɗin nan da ake kai, kullum abin da ta ma kamar da ɗan mu da na yi ta shaki. Kullum harkar ƴan harkar mutane ba sa imani da Allah, kowa zai ce ba zai ce Allah ba zai taimake shi ma yau da Allah sai da ya ji an duba shi. Sai ka ga mutum ya ce harkoki ne na duk abubuwa komai rayuwa ta canza, sai ya ce shi an sa mashi hannu a kaso shi. Wai ba sa mai hannu. Sai kuma ka bincike wa ya sa maka hannu. Haka ce fata shi abin da yake nufi an mai wani abu da wani ba Allah ba shi ne ya sa kasuwancin shi bai cikin an sa mashi hannu. Ai wani ya tsaye kai an sa mashi hannu ya sa shi ya lalace. Ya sa mashi hannu. Ya yi imani da harka ta aljanu da harka ta wani mai maka sai ya hana maka ba Allah. Ko? Haka kuma wani ana buɗa mai maimakon a ce Allah ya buɗa mai kuɗi ka gane ta ai kwana yanzu ai malamin nan na shi yana aiki sosai. Eh, shi kuma ya ga gana cewa ai malamin ne na shi yana eh a kuwa nan ta tsaya saboda malamin ba kaga ba Allah ba ne. Ko maiki ne haka duk dai za ka sai ba za a dogara da Allah ba saboda ne saboda wannan matsala. Duk wanda ya mutu yana shirka ba a shi ba a samu ba Allah dan Allah ba zai gafarta. Inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana shirka bai tuwa wanda ya mutu, to Allah baya gafarta mu wanda ya mutu yana shirka shi. Amma yana gafarta mu wanda ya so, ba wato da ba shirka wanda ya so sai gafarta mu.
Zunubi to ga girman zunubi ya kai a cikin duniya nan gaba ɗaya da mutum ya mutu bai shirka, Allah yana iya gafarta masa wannan zunubi gaba ɗaya. Sai kaga akwai falala a fatan samun rahmar Allah. Duk girman laifin mai laifi, in ba shi kayi ba, ya kare shi kawai, yana nan tare da shi a gida. In Allah ya so gafarta mai, in ya so kuma ya kama shi da laifi na abin da ya yi, ya mai hukuma abin da ya so, wata rana ya mai kwa amma ba zai tabbata ba. Sai shirka shi ne kadai ke yawan dawamar da mutum cikin wuta da ya kai. Shi ya sa wasu ya musulunci kullum suke ta da ya tashi sai ga buɗe kafafen yaɗa labarai, ba abin da suke nuna sai abubuwa na harka ta yadda za ka mai da imanin ka zuwa ga addini, zai iya maka wani abu, ɗan adam zai iya maka wayewa duka an ne saboda ne a kawai da mutane. Sai ga maguzanci ne na mutanen Indiya ke nema da Afirka, maguzanci ne na da can kafin zuwa musulunci. Mutum ba zai dogara da Allah ba kai tsaye ya san wani da Allah ya koya mana ba su shi mutum ba, a sai ya koma yana da tsaro da wannan mutum. Allah ya sa mu gane. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, sannan wa qala hadithun hasan. Na ba ta hukunci a ƙarshen Tirmidhi fi dawa, hadisi na 3540 wa hujjata alaihi bayna aydina la naqul